Kotu ta ba da umarnin a saki Mohamed Bazoum a cikin gaggawa sakamakon sojoji sun tsare shi tun lokacin da aka hamɓarar da shi daga kan kujerar mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Kotun Nijar ta Tribunal ta ba da umarnin a saki Muhammadu Bazoum tare da ɗanshi Salim Bazoum. Bazoum dai an kama shi, an hamɓarar da shi ne a wata 2 da suka huce baya. Tun daga lokacin ne ma sojojin mulkin Nijar ɗin suka garƙame shi, suka yi mai ɗaurin talala, baya zuwa ko'ina daga gida sai cikin gida. To jiya ne kotun Tribunal ta Nijar ta ba da umarnin maza-maza a yi gaggawa a saki Muhammadu Bazoum sakamakon ɗaurin talala da sojojin suka yi masa. Kotun dai ta zauna ne sakamakon wasu abubuwa da suka ga yana faruwa tsakanin tsohon shugaban ƙasar na Nijar wato Muhammadu Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar na yanzu na mulkin soja wato Ibrahim Tchiani. Kotun dai ta tattauna batutuwa da dama na 'yanci da suka kai wa kotun. Lauyan Bazoum ɗin ya ƙara da cewa nan take kotun ta yi nazari a kai sakamakon an garƙame shi ba bisa haƙƙi ba ko a ce ba bisa ƙa'ida ba. Muhammadu Bazoum dai tun lokacin da aka hamɓarar da shi daga kan kujerarsa, shugabannin sojojin Nijar suka yi mai ɗaurin talala, suka garƙame shi a cikin gidansa da shi da iyalansa. Akwai ɗan shi wato Salim Bazoum har da shi a ciki wadda aka garƙame ɗin, amma kotu ta ba da umarnin a yi maza-maza a ba da ta ba da umarni a yi maza-maza a sake shi sakamakon an garƙame shi ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Bazoum dai yanzu haka ya kai wata 2 a cikin gidansa ba tare da ya je ko'ina ba. Hatta cikin garin Nijar ba ko'ina yake zuwa ba saboda tsaron da sojojin suka zuba mai. Duk inda zai je suna bibiye da shi kuma su suke raka shi sakamakon kar ya ƙetare ƙasar ya bar ƙasar Nijar ɗin. Kotun dai ta ƙara da cewa bisa nazarin da ta yi a kan hukuncin da sojojin suka yi wa Muhammad Bazoum na garƙame shi a cikin gidan shi ba bisa ƙa'ida ba, ta ba da umarnin ne jim kaɗan bayan da lauyan Bazoum ɗin Muhammad Bazoum lauyan shi ya kai ƙorafi tun a watan da ya gabata. An yi zama, an yi zama amma ba a cimma matsaya ba sai a safiyar wannan rana ta Asabar kotun ta Tribunal ta ayyana cewa Muhammad Bazoum a sake shi daga ɗaurin talalar da aka yi masa. Shi dai ɗaurin talala za a bar ka ne a cikin gidanka amma ba za a bar ka kai yawo ba, kama dai wani ɗan prison haka za ka ci gaba da zama har sai sanna lokacin suka waiwayi ka za su sake ka. Muhammad Bazoum dai an ba da umarnin ne sakamakon wasu abubuwa da aka ga ana yi ba bisa ƙa'ida ba. Yana kuka bisa la'akari wahalar da yake sha a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma a ce an garƙame shi sakamakon haka ne ma lauyan nasa ya dage akan lalle lalle kotu ta ba da umarni ko ta ɗau mataki akan wannan shugabannin ƙasar na sojojin Nijar ɗin sakamakon sun ɗaure shi ko a ce sun garƙame shi ba bisa ƙa'ida ba. Salim ɗan gidan Bazoum shi ma yana ɗaya daga cikin wanda sojojin suka yi mai ɗaurin talala, hatta yawo ma shi baya yi. Bisa la'akari da haka ne ma kotun ta haɗa da shi da iyalansa da shi Muhammadu Bazoum ɗin ta ce lalle lalle a sake su. To yanzu dai Muhammadu Bazoum in ya cika sharuɗan beli za a sake shi gaba ɗaya.